Yanzu by polling unit ya ce a binciko a zaƙulo duk polling unit. Ko kana jam'iyya mai karkanda ne, in kana jam'iyya mai agwaluma ne, in kana jam'iyya mai hannun baibai ne ko hannun juye ne, ko kana ma jam'iyya mai kara ne, in kuma kana jam'iyya ta mu ta APC, a haɗa kowa da kowa a wannan akwatin mutum 40 a ɗiba a basu wannan takin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana kamar yadda ka sani Awwal Ahmad, ni ne kuma kansila a gundumar Rigasa, gunduma mafi albarka, mafi yawan al'umma, mafi masoya gwamna Malam Uba Sani.
Sai ga shi mai girma gwamna ya kaddamar da rabon takin zamani ga manoma kusan 150,000 a faɗin jihar Kaduna. Kuma tireloli akalla guda 500. Me za ka ce akan wannan?
Abin da zan ƙara cewa sai dai mu ce alhamdulillah, duk sanda wani nasara ko daraja ta samu muna ƙara gode ma Allah, saboda wannan ba ƙaramin godiya bane da Allah ya kawo mana gwamnan manoma, gwamnan mutanen karkara, gwamnan masu nema na abincin yau da gobe. Saboda abin da zai burge ka yanzu, ka ga na baro gurin wannan taro na rabon taki da muka yi, wanda tirelolin ga su nan ba an kawo su ne a zahiri, ga su nan tireloli har guda 500 sun cika filin Murtala Square. Akwai kuma tractors da kayayyakin aikin gona ga su nan burjik iya kallon ka kusan guda 270 zuwa 300 da yan kai, wanda mai girma gwamna ya kawo su ne a jihar Kaduna domin a raba ma ƙananan manoma talakawa iri na irin wanda suke karkara masu neman abincin yau da komai a yau da gobe, domin su noma abin da za su ci kuma su noma abin da za su siyar. Ka san da saboda ƙarancin tractors da takin zamani, yawanci manomin da suke gida kawai suna noma ne akan iya abin da za su ci. A'a, mai girma gwamna sai ya ce a Boston ɗin duk wani manomi mutum ɗaya a bashi taki biyu kyauta. Ko kuma in ce maka a cikin ƙaramar hukumar Igabi gidana kenan, zan iya cewa kamar ɗan Rigasa da ɗan Afaka za su iya haɗuwa, ga tarakto na guda ɗaya za a ajiye ta a wannan yankin, su ɗauka zai su noman su, su huɗar gonan su, ga kuma taki kyauta su sa su dawo. So kaga yanzu ba iya noma na ci za a yi ba, yanzu iya noma har na siyarwa za a yi. Kaga tattalin arziki zai bunƙasa. So ɗaya daga cikin abin da muke ma mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Dakta Uba Sani, godiya bisa jajircewar da ya bunƙasa harkar noma a jihar Kaduna.
Idan muka duba, 'yan adawa na kallon wannan a matsayin wani toshiyan baki, musamman gabanin zaɓe da ke tafe.
Ba da an yi shi tun da san da ya zo ya ce shi gwamnan manoma ne, shi ne ake kira da farmer governor, gwamnan manoma, gwamnan 'yan karkara. Hawan shi na farko abin da ya fara yi kenan. Shekarar farko da ya yi an yi ɗaya, shekara ta biyu an yi biyu, shekara ta uku gashi yanzu a yi na uku. To dan ɗan adawa maka magana dama ai shi yasa ba adawa kullum ma zai ce wata ran zai ce ba a yi ba. Na farkon nan kowa ya sani takin na haka aka raba gida gida kusan kyauta a duk gunduma, an ɗibi jama'a an ba su kuma sun amfana. Na biyu nan ma haka aka yi da yan adawan su kansu ma mun ba su, saboda su ma ai yan gwamnati ne, shi ba ruwan mai girma gwamnati da kai dan adawa ne. Cewa yake a je a nemi duk talaka, to talaka dama yawanci yan adawan su ne talakawan yawanci, a nemi su a ba su, to kuma an ba su taki. To wannan haka karan mai girma gwamna ya ce ba ma irin da za a select a ce mutum 500 ko mutum 400 a ward ba, a'a, yanzu by polling unit ya ce a binciko a zaƙulo duk polling unit. Ko kana jam'iyya mai karkanda ne, in kana jam'iyya mai agwaluma ne, in kana jam'iyya mai hannun baibai ne ko hannun juye ne, ko kana ma jam'iyya mai kara ne, ko kuma kana jam'iyya ta mu ta APC, a haɗa kowa da kowa a wannan akwatin mutum 40 a ɗiba a basu wannan takin.
Me za ka ce ma manoman jihar Kaduna, musamman na mazaɓar Rigasa da kuma a Igabi baki ɗaya, musamman da mai girma gwamna ya sakanka ta hanyar ba da wannan takin zamani?
To abin da za mu ce musamman ni zan yi magana da yawun manoman gundumar Rigasa, sai dai mu ce alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Da in ka noma hekta 4 ce ko hekta 5, bana muna sa rai ka yi hekta 10. Da in ka noma plot 1 ko plot 2 mata da kuke noma a cikin gida, to bana in taki ya zo muku kyauta, Wanda mai girma gwamna zai bayar a duk akwati mutum 40. So muna sa rai za a faɗaɗa. To don haka muna godiya, Allah ya ƙara buɗi, Allah kuma ya sa yanda za mu ba ku wannan takin, Allah ya sa ku yi amfani da shi a kawunan ku. Kuma muna buƙata yanda aka raba tirela 500 yanzu, muna sa rai nan gaba a raba tirela guda 1000 ko 3000 ko 4000 domin ma taki ya shiga lungu da saƙo.